أخبرنا الشافعي قال أخبرنا سفيان قال أخبرنا عبد الرحمن بن حميد عن سعيد بن المسيب عن أم سلمة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زال صلى الله عليه وسلم ياتي: إذا دخل العشر، إن قوما فرقون ذو الحجة يشغو، فأراد أحدكم أن يضحي، ɗayanku kuma ya yi nufin ya ƙullace a ransa zai yi layya, fala ya massa min sha'rihi, kada ya ciri wani abu daga cikin gashinsa, wala min basharihi shay'a, ko abin da yake gashin kansa ko abin jikinsa, gashin jikinsa. Hadha hadithun sahih, akhrajahu Muslim an Ibn Umar an Abi Umar an Sufyan, wa akhrajahu an Ishaq bin Ibrahim an Sufyan, وقال: فلا يأخذن شعرا ولا يقلمن أو يقلمن ظفرا, kada ya ciri gashinsa, kada kuma ya yanke faratansa. واختلف العلماء في القول بظاهر الحديث. Malamai sun ƙari junansu ilimi. Haka malai yake cewa ko? To wata ran na tambaye shi nace, to ai malaman nan da kake cewa sun ƙari juna ilimi, wani an haife shi yayi magana nan shekara ta 100 bayan hijira, wani bayan shekara ta 200 bayan hijira, wani sai da wannan ya zo ya gama yayin sa ya tafi sannan aka haifi wannan ya magana. To ya aka suka ƙari junan su ilimi? Shi ne ce ai cewa aka yi malamai sun ƙari junan su ilimi. Wancan ɗin da ya faɗa, wani malamin ya zo ya karanta, sai da i karanta ne ma wani tunanin ya zo masa. Sannan da wannan da wannan da suka faɗa, yanzu aka zo aka haɗa maganan wannan da maganan wannan da maganan wannan aka faɗa. Da wani magana ɗaya ne sani, wani malamin magana biyu ya sani, yanzu sai ji magana guda uku. An ƙaru juna ilimi ko ba ƙaru juna? Ai malamai ce, ya ce ai malamai aka ce, malamai sun ƙaru junan su ilimi. Amin. فذهب قوم إلى أنه لا يجوز لمن يريد الأضحية, ce bai halatta ga wanda yayi nufin zai yi layya ba, ba'da dukhulil ashr, bayan goman farko ta fara na Zulhijja, akhdhu sha'rihi wa dhufrihi, kada ya ciri wani abu na gashinsa ko faratansa, ma lam yadhbah, har sai in ya yanka abin yankansa. Wa ilayhi dhahaba Sa'id bin al-Musayyib, wa bihi qala Rabi'a wa Ahmad wa Ishaq. Wa kana Malik wa Shafi'i yarayani dhalika ala an-nudb wal istihbab. Imam Malik da Imam Shafi'i suma haka suka tafi akai, amma suna ganin hakan ko yin hakan mustahabi ne, ba wajibi ba ne. Wanda yayi ya kyauta, wanda bai yi ba ba za a kama shi da laifi. Wa rakhasa fihi ashabur ra'i, wa halaqa Ibn Umar ba'da ma dhubihat udhiyatuhu yawm al-eid. Abdullahi dan Umar shi ma ya aski bayan an yanka abin layyansa ranar Idi. Wa kana al-Hasan ya'muru man dhaha an ya'khudha min sharihi wa sharibihi wa azfarihi. Hasan al-Basri shina ganin cewa ko da ma mutum bai yi wancan abin da ake magana na cewa goman ƙarshe, goman farko in ta shigo kada ya yanke farcensa, kada ya aske gashinsa, in dai ya yanka abin layya to ya aski. Ya hada ma abin cewa ko da ma mutum bai wancan ba dai ya aski. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi ya ce wa fil hadith dalilun ala anna al-udhiya ghayru wajiba. Hadisin yana nuna cewa yin layya kenan ba wajibi ba ne ba. La'anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala fa idza arada ahadukum an yudhiya, idan ɗayan ku yayi nufin yayi layya, yayi niyyar yin layya, walau kanat wajiba lam yufawwid ila iradatihi, da wajibi ne yin layya da bai fawwala jingina al'amarin zuwa nufin mutum ba, niyyarsa. واختلف أهل العلم فيه فذهب أكثرهم إلى أنها غير واجبة. Malamai sun tattauna matsalan, da yawan su sun tafi akan cewa layya ba wajiba bace, bal hiya sunnatun yustahabbu an yu'mala biha, sunna ce da ake so musulmi yayi aiki da ita. Ruya anna Abubakar wa Umar kana la yudhiyani, an rawaito cewa ma wani lokacin Abubakar da Umar ba sa yin layya, karata an yura annaha wajiba, saboda ba su son mutane su fahimci cewa wajibi ce mutum ya matsa wa kansa ko ta halin kaka sai yayi. Wa huwa qawl Ibn Abbas wa ilayhi dhaba Thawri wa Ibn al-Mubarak wa Shafi'i. Waɗannan duk gaba ɗaya kan haka suka tafi cewa Yin layya ba wajibi ba ne, wanda ya samu dama yayi, sunna ce mai ƙarfi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa dhahaba ashabur ra'yi ila wujubiha ala man malaka nisaban. Amma ahnaf su sun tafi akan ci a wajibi ce ga duk wanda ya mallaki nisabi, wanda ya mallaki nisabin da zai fitar da zakka, suka ce to wajibi ce akan sa. Dalilin su, wahtajju bima, sun kafa hujja da ma akhbarana Abu Abdullah Abdurrahman bin Abdullah al-Qaffal قال أخبرنا أبو علي المنصور بن محمد بن خالد الهروي قال أخبرنا حمزة بن عبد بن العباس بن الفضل بن الحارث البغدادي قال حدثنا عبد الكريم بن الهيثم الدير أقولي قال حدثنا أبو عمر الحوضي قال حدثنا مرجن بن رجاء قال حدثنا ابن عوف عن أبي رملة عن مخنف بن سليم أنه شهد النبي صلى الله عليه وسلم يخطب يوم عرفة. Ya zo lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana khutba rana Arafa. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi yake cewa cikin hudubarsa: ala ahli kulli baitin fi kulli amin udhiyatun wajiba. Kowane gida, mutanen gida ka atira. Za mu ga me atira. Tadruna mal atira? Ce kun san menene atira? Allati tusammunaha, shine abin da kuke cewa ko ake ambato ake ce masa rajabiyya. Abinda ake cewa rajabiyya saboda wani abu ne, wata dabba ce da mutane a lokacin jahiliya suke yanka ta a watan Rajab, shi sa ake jingina ta zuwa ga Rajab din, ake cewa rajabiyya. هذا حديث غريب ضعيف الإسناد للاتفاق على أن العتيرة غير واجبة. Hadisin yana da rauni saboda an yi ittifaki cewa atira ɗin nan ba wajiba bace, wato ko a lokacin jahiliya din ba suna yin ta ba ne da sunan wajibi, suna yin ta ne ga wanda yake da dama. Wal atiratu fil lugha hiya an-nasikatu allati tu'tar. Wato abin da ake cewa atira shine wani abin yanka da ake yankawa, ay tuzbahu, da ake yanka ta. Kanu yadhbahuna fi Rajab ta'ziman lahu. A lokacin jahiliya sun kasance suna yankawa, suna yin yanka a watan Rajab don girmama watan Rajab din. Li'annahu awwal shahrin min al-ashhur al-hurum, domin shine farkon wata a cikin watanni masu alfarma da ba a yin yaki a cikin su. Wal ashhurul hurum arba'atun, ashhurul hurum ɗin nan kuma guda huɗu ne: Rajab, Dhulqa'da, Dhulhijja da Muharram. Wahidun fard, guda ɗaya shi kadai shine Rajab, wa thalathatun sard, guda uku kuma a jere. Wa kana Ibn Sirin min bayna ahli al-ilm yadhbahu al-atirata fi shahri Rajab. Ibn Sirin yana cikin malamai waɗanda suke yanka atira a watan Rajab. Wasu malaman suka ce ko dai soke ta bai zo masa, labarin soke ta bai zo masa ba, ko kuma shi ya fahimci cewa an batta a cikin musulunci tunda mutane a lokacin a baya ma suna yin ta ne don neman kusanci. To kaga kuma yanka a cikin musulunci shi ma yana daga cikin ibadu da ake neman kusanci zuwa ga Allah da shi. Wa dhahaba al-aktharuna ila annaha mansukha fi Rajab. Amma da yawan malamai sun tafi akan cewa wannan an soke wannan ibadan, an soke yin wannan yankan a cikin Rajab. Wa ruya anna rajulan qala ya Rasulullah, an rawaito ma cewa wani mutum ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, inna kunna na'tiru atiratan fil jahiliyya fi Rajab. Mu da mun kasance a lokacin jahiliya mukan yanka atira a watan Rajab, fama ta'muruna, to yanzu ya zami? Qala idbahu lillahi fi ayyi shahrin kana. Yace ka je in dai kana da dama, kana so ka nemi kusanci zuwa ga Allah ta hanyar yanka, ka yanka a kowane wata ne, ba sai watan Rajab ba, kowane wata. Kar ka khassase, ka keɓance watan Rajab cewa sai a wannan watan zaka yanka. Ka je kowane wata ne ka yanka. Wa barrullaha wa at'imu, ku yi wa Allah ta'ala biyayya a kowane wata, ku ciyar kuma da abin da kuka yanka na wannan dabba ne. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد إسماعيل قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا قال الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا فرع ولا عتيرة. شكرا.
Inda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga yanzu an daina, an soke fara, an soke watira kuma. Qala al-fara'u, abinda ake nufi da fara, awwal nitajin kana yuntaju lahum, shine in mutum yana da dabbobi, yana kiwon dabbobi, farkon dabbar da aka fara haifar masa sai ce to wannan zai je yanka wa gumaka ita don neman albarkar wannan garken dabbobi ne. Haka suke, shine abu wannan da ake cewa wato alfara. Wasu suka ce a'a, wato in mutum yana da dabbobi, duk lokacin da raƙumansu suka kai 100, to sai ce na 101 in aka haifa zai je yankawa waɗancan gumakan nasu. Kanu yadhbahunahu li tawaghitihim, sun kasance suna yankawa gumakansu ne. Wal atiratu fi Rajab, ita kuma atira shine dabban da suke yankawa a watan Rajab. Hadha al hadith muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu Muslim an Yahya bin Yahya wa ghayrihi an Sufyan, wa ruya annahu su'ila an al far'i, arawaitu an tambaye dangane da fara. Qala wal fara'u haqqun, ya ce to wanda yayi bakance ya alƙawari cewa zai ba da fara ɗin nan, to ya zama haƙƙi, yana na a wuyansa. Wa an tatrukuhu, amma kada yayin yanda ake yi a lokacin jahiliya, don wannan shi ana haifarsa ake yanka shi. To sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bashi, wa an tatrukuhu, ku bashi hatta yakuna bakran ibn makhadin, har sai ya zama ya tasa, ya zama wato ainihin babarsa ma ta ɗauki cikin waninsa, ya shekara, ya haura shekara, aw ibna labunin, ko kuma ma babarsa ta haifi wani tana shayar da shi. Wa tu'tiyahu armala, sai ku ba wa mabukaciya, ku sami wata mace mabukaciya sai ku ba ta shi a matsayin sadaka. Aw tahmil alayhi fi sabilillahi, ko kuma ku je ku ba da shi dan aikin ɗaukaka addinin Allah. Khairun min an tadhbahu, hakan yafi akan ka je ka yanka shi. Fatulsiqa lahmahu biwabarihi, in ka yanka shi a irin wannan lokacin, ai da namansa da gashinsa da haɗewa zai, saboda dan tayi ne. Wa takfa'u ina aka, kuma wannan zai sa ka kife ƙwaryarka. Malamai sun yi bayani su ce ka kife ƙwaryarka, wana zai ma ɓata maka ƙwaryan abincin da ka zuba da ƙarninsa. Wasu ka ce a'a, wa takfa'u ina aka zai sa ka kife ƙwaryar tatsan nononka, domin in ka ta haife shi ka yanka shi, to nonon zai ɗauke, saboda ka zai zama baka samun nonon da zaka tatsa. Wa tuwalliha naqataka, kuma wannan zai sa wato ainihin ka haukatar da mata guwanka, ka sa ta shiga cikin damuwa saboda ta ga ɗan da ta haifa an yanka shi. Wa yurwa hatta yakuna bakran zukhruban, wasu kuma suka ce an rawaito kuma cewa ka bar shi har sai ya tasa ya zama gaggausa. Wa zukhrubu alladhi qad ghaluza jismuhu, shine wato ainihin wanda jikinsa yayi kauri. Aw zukhzuf ko zukhrub shine wanda jikinsa naman sa ya kama, wa shadda lahmuhu, naman sa ya zama ya haɗe. Qala Abu Ubayd al-far'a wal fara'u bi nasbi ra awwal waladin taliduhu an-naqa, shine farkon dan da wato taguwa ta haifa. Kanu yadhbahuna dhalika li alihatihim fil jahiliya, sun kasance suna yanka wannan din ga alihatun gumakansu a jahiliya. Fanuhu anhu, sai aka hana su yin haka. Waja'ala Abu Ubayd hadha alhadith nasikhan lil hadith alawwal, sai zama wannan hadisin ya goge wancan hadisi kenan, an hana su yin haka. وسئل القاسم بن محمد عن العتيرة قال ما حاجتك إلى ذبائح الجاهلية. Wani ya tambayi Alqasim bin Muhammad ya ce dangane da atira da ake ce, ina me ya hada ka kuma da abin da ake yankawa a jahiliya, yankan da asalin sa jahiliya yake, yanzu kuma gashi nan musulunci ya zo maka da wasu da yawa, me yasa ba za ka yi waɗancan ba kake tambaya sai ka yi abin da yake na jahiliya? Wasu ila Ata bin Yasar an al-atira fakarihaha. Ata an tambaye shi dangane da atira ne, ce wanda ai abu ne da ya riga ya wuce bayan yanzu kuma an soke shi. Wa qala al-Hasan laysa fil islam atira. Hasan bai ce ai yanzu a musulunci babu wata atira kuma, inna ma kana dhalika fil jahiliyya, kana ahaduhum idha sama rajaban dhabaha atira. In suka yi azumi da watan Rajab sai su yanka wannan atira. Kenan yanzu babu wani abu da ake ce masa atira a cikin musulunci.
Babul ishtiraki fil udhiya, babin da yake magana akan yin tarayya, mutane su yi tarayya akan wato layya, ai tarayya akan layya. Zamu iya kiransa watan da kenan ko? Duk da yake watan da mutane da suke yin watan da yawanci ba maganar layya suke ba, to amma shine ake cewa in dai mutane za su yi watan da da sallah, to me zai hana su yi layya? Domin in watan da suka yi nama kawai suka samu, amma in layya suka yi suka raba kuma naman, kaga sun sami abubuwa guda, sun samu nama, sun samu lada kuma. To kawai sai su bi dokan da aka ce, wanda za a yi bayanin ta cikin hadisi insha Allah. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن أبي الزبير المكي عن جابر بن عبد الله أنه قال: نحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بالهديبية البدنة عن سبعة. من soke badana a Hudaybiya, mutane bakwai sun taru sun haɗu a badana guda ɗaya. A hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in an ce badana, malamai suka ce ana nufin raƙumi ne kawai. Duk da cewa a lugha in an ce badana yana iya ɗaukar raƙumi, yana iya ɗaukar sa. Shi yasa ma da wasu su ce badana ɗin nan sa da raƙumi. Shi sai su ce bakwai, mutane bakwai za su yi tarayya a raƙumi, mutane bakwai za su yi tarayya a sa ko saniya, raƙumi ko taguwa. Ce saboda me? Ce an ce badana a larabci kuma an ce badana minal badan, dabbar da take da jiki babba. Raƙumi yana da shi, sa yana da shi. To amma yawanci nassoshin da suka zo suka yi magana akan badana a cikin hadisi, su kuma suna nufin raƙumi ne. To shi sa sai aka sami tattauna tsakanin bayan ce badana din raƙumi ake nufi ko kuwa saniya. Wasu suka ce tunda dai lugha tana nufin su biyun, su biyun. Wasu suka ce a tunda a nassin hadisi a wasu guraren ya zo maganan raƙumi ne kawai, sai a bashi ya raƙumi. Yace to mun yanka, mun soke raƙumi a lokacin Hudaybiya, lokacin da aka je za a aikin hajji, kafirai suka hana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kowa ya soke abin yankansa. Yace to sai muka tarayya mu bakwai, wal baqara an sab'atin, saniya ma mutane bakwai suka haɗu. Kaga a nan badana, a nan raƙumi kenan, dan daga shi ya zo yayi magana kuma saniya. Yace wal baqara an sab'atin, mutane bakwai su ma su haɗu akan wato ainihin saniya. Wa hadha hadithun sahih akhrajahu Muslim an Yahya bin Yahya an Malik. Wa akhbarana Abdul Wahid bin Ahmad al-Malihi قال أخبرنا عبد الرحمن بن أبو شريح قال أخبرنا أبو القاسم البغوي قال حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا زهير عن أبي الزبير عن جابر قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نشترك في الإبل والبقر. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ba mu dama, ya umarce mu cewa za mu iya yin tarayya mu yanka raƙumi ko saniya, kullu sab'atin minna fi badana, kowane mutum bakwai su haɗu a badana ɗaya. So daga kaga waɗanda suke yin watan da dama yawanci ai manyan dabbobi suke siya, raƙumi ko saniya. So kamata ya maimakon su yanka a jajibere su ɗauki naman su kai gida, sun samu abu ɗaya kawai, ba laifi ba ne ba in sun yi haka. Amma inda za su bari su siya da niyyar layya, ranar layya su zo su yanka da wannan niyya ɗin, shikenan su raba naman, wannan yayi. Ya zama na mutum bakwai shine mafi yawa kenan, mutum shida za su iya tarayya min babi aula, mutum biyar za su iya yi, mutum huɗu za su iya yi, mutum uku za su iya yi, mutum biyu ma za su iya su sai raƙumi ko su sai sa su yi. Al'asul kuma shine mutum ɗaya. قال رحمه الله: وهذا قول عامة أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فمن بعده. Wannan shine maganar sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma waɗanda suka zo bayan su malamai. Qalu idha ishtaraka sab'atun fi badana aw baqara fil udhiya aw fil hadi yajuz. Cewa idan mutane bakwai suka yi tarayya a raƙumi ko a saniya ko sa alayya ko a hadaya ma ya halatta. Wala yajuzu aktharu min sab'atin inda aktharihim. Yawan da yawan malamai sun tafi akan cewa wannan shine mafi yawan adadin da mutane za su taru akai, shine mutum bakwai. Wa bihi qala Thawri wa Ibn al-Mubarak wa Shafi'i wa Ahmad. Wa qala Ishaq yajuzu al-ba'ir an 10, yajuzu al-ba'ir an 10.
Faqad ruwiya an nabi sallallahu alaihi wasallama annahu dhaha bi kabshin, ya arautu cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yayi layya da rago. Qala hadha anni wa amman lam yudhi min ummati sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi ce wannan ya Ubangiji ka karɓa min nawa ne da wanda bai yi layya ba cikin al'ummata. To sai malamai suka ce shin wannan shekarar ne kawai ko kuwa duk wanda bai samu layya ba cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Magana mafi rinjaye shine wannan shekarar ne. Dan da an sauran shekara ne kama ba ka daina layya ba, da layyaka da layyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya maka wace tafi? A in dai har bana ne har kowace shekara sai a daina, ka jira ka shiga cikin, don in kayi baka shiga cikin waccan. Amma lam yudhi min ummati, wanda bai samu yin layya ba daga cikin al'ummata. Yanzu malamai suka ce iya wannan shekarar wanda ba su layya a wannan shekarar. In an ce har bayan su shi da yawa sai mu daina yin layyan saboda mu shiga cikin waccan layyan ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ya nuna wani hukunci cewa mutane ba za su iya yin tarayya fiye da mutum ɗaya a abin da yake ƙaramar dabba ba su haɗa kuɗi, amma kana iya ka shigo da wani cikin layyaka in ba kuɗi ya bayar ba. In bai ba da kuɗi ba ka zo za ka yanka ragonka, ya halatta ka ce wannan ya Ubangiji wannan na ne da ni da iyalina da makocina wani. Saboda manzala sallallahu alaihi yayi aici amma lam yudahi min ahli min ummati, kuma ba wanda ya ba da kuɗi ba, yayi musharakan su a ciki ba tare da annabi su sun ba da kuɗin su ba. Maganar ishtirak da ake yi cewa ba za a yi ba a ƙaramar dabba shine tarayya na ba da kuɗi, amma tarayya na mutane su ka saka wani wanda kake so suna ganin za a yi. Malikiya ne ko suka ce sai dai Ahlul Bait, domin sun ce wannan ma ai raguna biyu ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka, ɗaya yanka shi ce wannan na gidansa da shi da iyalansa, ɗaya kuma yankawa al'ummarsa. Zai ce ai guda biyu ne, ya yanka iyalinsa, ya yanka. Shi sa malikiya suka tafi akan cewa sai in ahlu baiti ne. Wasu kuma suka ce a wannan nassin ya nuna cewa rago ɗaya ne yayi da iyalin da shi da iyalinsa da sauran al'ummansa waɗanda ba su samu daman yin layya. To shine malamai suke ce wanne ne yafi, tunda annabi sallallahu alaihi wasallama rago ɗaya ne bi kabshin, ko a wata riwayan kuma bi kabshaini amlahaini aqranaini. To wannan suka ce ɗaya nasa ɗaya na al'ummarsa. Su sha wasu malaman suke ganin cewa bai halatta alayyaka yanka dabba biyar ɗaya ba. Bisa al'ada yawanci sa da rago ko shanu biyu ko raguna biyu ko raguna uku ko su ce a wannan ba sunna ba ne. Sunna annabi sallallahu alaihi wasallam shine ka yanka me dabba ɗaya. To shi saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da yawa cikin malamai sun tafi cewa babu laifi, babu laifi mutum ya yanka guda biyu ko da shi da iyalinsa ne, ko yanka uku ko yanka huɗu, domin hukunce hukuncen layya da hadaya suna tafiya tare ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya zo da raƙuma 100 ya yanka a hadaya, ya yanka 50 da wani abu da hannunsa. To sannan ya kira Ali bin Abi Talib ya ce ƙarasa ragowa. To kaga wannan yana nuna cewa mutum zai iya yanka sama da guda ɗaya in yana da hali abin da. Amma duk da haka ko malaman da suka ce in abin da ifi, saboda za a zo mas'ala a ce in kayi ba laifi ba ne ba, ba za a kama ka da laifi ba, kuma ladan da ake bayarwa za a baka lada. Amma akwai wata hanyar da za ka yi tafi ta iya yawa kuma ba ta kai waccan ma wahala ba, sai dai ita kuma waccan tafi asali da tushe. Kamar bayanin da aka yi jiya dangane da azumi, jami'in mutum ya azumi wata guda, waye zai ce ba za a ba shi lada ba? Ba wanda zai ce ba za a ba shi, tunda ba kai ne ministan ba da lada na Allah ba. To amma da zai zo ya ce maka ina son azumin nafila, sai ka ce masa me? Sai ka ce yayi azumin Dawud, zai fi samun lada idan yayi azumin Dawud akan yi azumin wata guda, domin wannan shine yake da tushe na sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma shi yafi. To kenan sai suka ce idan mutum zai layya Ya duba abin da yake mafi tsadan da guda ɗaya, in zai layya zai iya yanka raguna uku ko huɗu, to ya samo wata dabban guda ɗaya, sa ɗin da ya kai wannan raguna guda huɗu ko sai ya yanka. To ya yanka guda ɗaya, so ya tafi akan wacce, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya ya yanka. In ya yanka guda biyu kuma za a ce ya samu lada. Sai a yi daidaita da wancan hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya aiki wasu mutane guda biyu. Ya aike su suka tafi, sai lokacin sallah yayi, sai suka rasa ruwa, sai su ce to ai sai mu taimama. Sai suka yi taimama, sai suka yi sallah. Sun idar da sallah suna tafiya sai suka samu ruwa. Sai suka ce ah, ka ga mun yi taimama mun yi sallah ga kuma ruwa. Sai ɗaya ice ni to tunda an samu ruwa zan yi alola in canja sallata. Ɗayan ya ce tunda mun yi sallah babu zancen canjawa. Ɗayan sai yi alola ya canja sallarsa, ɗayan kuma bai canja sallarsa. Da suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka bashi labari, suka ce ya Rasulullah, kaji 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 abin da ya same mu a hanya da abin da shi gashi abin da yi, ni ga abin da ni. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wanda ya canja bai canja sallarsa ba, ya ce asabta sunna, kai ka dace da sunna. Ya kalli ɗayan kuma da yayi alola yayi taimama ya zo ya canja alola ya canja sallarsa, ya ce lakal ajru marratayn, kai kuma kana da lada biyu. To wanne fi? Eh, sallallahu alaihi wasallam. Yani asabta sunna, waye san yawan ladan da ka samu wannan lakal ajru marratayn, ai an jima iyakarsa ko? To shi sa wato wani abin kaga yanzu waye ya fi aiki a cikin mutanen nan guda biyu? Wanda ya alola ya kuma taimama yayi sallah guda biyu, kaga alola taimama salloli guda biyu, wannan kuma taimama ɗaya sallah ɗaya. Amma gashi nan duk mun yi ittifaki akan cewa shi yafi, saboda shaidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce masa asabta sunna. Saboda haka yana iya yiwa kai aiki daidai kai, ni ma ne na daidai ne, watakil kai naka yafi tushe a sunna, ko da na fi ka wahala a wajen aikin kai ka fi ni lada, saboda dacewanka da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa ba wahalan ba ne, ba yawan aikin ba ne, ba wahalan da ka sha ba ne, a'a, dacewar aikin da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alaikum salam. To wani hadisi ne nuna cewa har tashin alkiyama? Eh? Min babil ijtihad, jamil jiddan. Min babil ijtihad ya tunda annabi ce tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai bai ce iya wannan shekarar ba. Ya za a yi a takaita abin da yake da yalwa ko? Aka ce to ina hadisin da yake nuna cewa ba iya wannan shekaran ba? Yace ijtihadi ake. Su ma waɗanda suka kalli suka ce ijtihadi su. Yace dan da ba ga saɓani sallallahu alaihi kuma sun daina yin lai suna cewa tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu ba, ba taba ji kuma sun ce kai ai ba sai ka yi layya ba, ko kuma ko waɗanda ba ku yi layya ba ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Shi sa wasu suka yi ijtihadi su ma suka ce wannan shekarar ne ake magana. وصح عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بكبش أقرا يطأ في سواد وينظر في سواد. من ذلك سسم يا أمرني أكاو مسا راغو mai kahon huna wanda yake takawa kafafuwansa guda huɗu cikin baki, kalan baki na gashinsa, wa yanzuru fi sawadin, gefen idanuwansa baki kuma. Fa utiya bihi li wadhiya bihi, sai aka zo masa da shi dan ya layya da shi. Fa adja'ahu wa dhabahu, sai ya wato ainihin ya wato ainihin kwantar da shi, wa dhabahu, ya yanka shi, wa qala bismillah Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammad wa min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin ijtihadin malaman suka ce da wannan kuma shikenan ya ishi shi kansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da baɗi bai ba kenan. Kaga kenan layyan aka yi ta ta wace shekara ce? Ta wannan shekaran da aka yi ce, ba ta rayuwa ce har dodar ba. Da kai ma an kai dai sai ka bashi sai ka ta yi ta taimaka aiki duk shekara ko?
Qawluha yata'u fi sawadin wa yabruku fi sawadin wa yanzuru fi sawadin, wannan magana da Aisha ta ce yana tafiya cikin baki, yana gani cikin baki, kuma yana durkusa cikin baki, shine ai aswadul aqwaim, kafafuwansa baƙaƙe ne, wal marabidi, wato gwiwoyinsa ma inda zai in zai durkusa, in zai kwanta, inda yake dira gwiwoyinsa su ma baƙaƙe ne, wal mahajid, inda yake gani gefen gidansa. Wa an Ata bin Yasar qala sa'altu Aba Ayyub al-Ansari, na tambayi Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, kaifa kanat ad-dhahaya ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya layya take ne lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala kana ar-rajulu yudhi bish-shati anhu wa an ahli baiti. Yadda ake yi shine mutum ko rago ko tinkiya ko akwai yana yanka guda ɗaya dan kansa da kuma iyalan gidansa. Fa ya'kuluna wa yut'imuna, sai zama sun ci kuma sun ciyar. Hatta tabahan nasu, har sai mutane suka koma kuma ana nuna isa a wurin layya. Fasarat kama tara, sai zama ta koma kamar yadda kake gani. To shi sa malamai suka tattauna cewa wai wanne ne yafi alayya, mutum ya yanka rago ko ya yanka sa ko raƙumi? Wasu daga cikin malamai suna ganin a yanka ƙananan dabbobi a layya, a yanka manya a hadaya shi yafi. Wasu suna ganin akasi, a yanka ƙananan dabbobi a hadaya, a yanka manya a layya shine yafi. Wasu kuma malaman suka zo suka kalli maqasidish shari'a, manufar shari'a a wajen yankan. Manufar shari'a a wajen yankan shine neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar zubar da jini. To a nan an ya daidaita da raƙumi da saniya da raguna ko? To na biyu kuma maqasid shine tu'matan lil masakin, a ciyar, itamul masakin, a ciyar kuma da miskinai. Wannan yana daga cikin manufar wannan abin da shi sa a farkon lamari ma manzo Allah sallallahu alaihi ya hana mutum yayi layya ya ban naman ya haura kwana 3 a gidansa. In yayi layya kar kan naman ya haura kwana 3 a gidansa. Me yasa? Saboda a ciyar da a bayar sadaka. To kaga kenan yana cikin manufar yin layya mai ciyar da wannan naman. To sai malamai suka ce to sai a duba a gani, ana iya samun gari da mutane suna cikin matsananciyar buƙatar abinci da nama ɗin. To mutanen wannan garin masu hali kuma ya zama waɗanda za su iya yin layya mutum 5 ne 10 a cikin al'ummar gaba ɗaya. To waɗannan in suna da hali su yanka manyan dabbobi shi yafi. Wannan mutane 10 kowa ya je siyo sa ya layya da shi, saboda a sami yalwan naman da za a rarraba wa mutane. Don kaga in raguna suka yanyanka naman ba zai wani wadatan da za a raba wa mutane da yawa. Sai su yanka manyan dabbobi, su yanka raƙuma ko su yanka raguna. Amma in ya zama al'umma ta wadata, naman wannan ma wata za a zo a nemi yadda za a yi da shi ne. Kamar yanzu misali a Saudi Arabia, wannan kaga duk abin da aka yanyanka yawanci na wannan hadaya din ɗiban sake ana kaiwa ƙasa ƙasa. Wani lokaci ba na taɓa gani an kai, an sauke shi a jirgi a wata ƙasa an kai musu, saboda su yanzu mutanen ƙasan suna buƙatar wannan naman, ba su buƙatar wannan naman. So haka ne kaga in an yanka shanu da raƙuma zai zama wahala ne ma ga su masu kula da wannan gurin, tunda waɗanda suke yanka ma ga ba ci suke ba, da yawa ma ba su gama abin da suka yi hadiyan da shi ba. To a nan gurin sai a mutum sai ya yanka ƙananan dabbobi. Amma a inda ake buƙatan kana so yalwar naman da sadakan ta kai ga mutane da yawa, inda ake buƙata akwai mutane da yawa da suke buƙata, to a yanka dabbar da take mai nama da yawa, wannan shine yafi, kamar yadda wasu malaman suka yi bayani. Wa ruya an Abi Hurairata wa Ibn Umar annahuma kana yaf'alani dhalika. An samu Abu Hurairah da Abdullah dan Umar haka suke. Wa ajazahu Malik wal Auza'i wal Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq, wa huwa an yudhiya ar-rajulu ash-shata anhu wa an ahli baiti. Shine mutum yayi layya da karaman dabba dan kansa da iyalansa. Wa karihahu Thawri wa ashabur rai. Walau dhaha an mayyitin jaza. Kaji wata matsalan ko? In mutum yayi wa wani mamaci layya ta halatta. Eh, in mutum yana da mahaifinsa ya rasu, yanka nasa, ya ce yanka mahaifinsa layya, ya ce jaza.
Ruya an Hanashin an Ali annahu kana yudhhi bi kabshayn. An samu Ali bin Abi Talib yana yin layya da raguna guda biyu. Ahaduhuma an annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ɗaya na annabi ne, bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, domin lokacin da yake nan shi ke layyansa da kansa, shi ke yanka dumbun gani a baya ko. Wal akharu an nafsihi, ɗaya kuma nasa, shi Ali bin Abi Talib radiyallahu an yana yanka guda biyu, ce ɗaya na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ɗaya kuma nasa ne. Faqila lahu, ka gari wannan sabanin sallallahu alaihi sun ga sai sun tambaya ce me ya faru haka, mun ji kuma ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma bayan ya bar duniya kuma kana yanka abu ka ce nasa. Fa qala inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam awsani an udhiya anhu. Sai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya bani wannan wasici din cewa in masa layya. To shi sa wasu malaman suka ce wannan sai in ya zama akwai wasici. Dan in mutum yayi wasici, wasici wani aiki ne da Ubangiji ta'ala ya baka damarsa bayan ka mutu, ya baka ikonsa a cikin dukiyarka bayan dukiyar ta zama ba taka ba. Cewa ɗan adam yana da san dukiyansa, wa innahu li hubbil khairi la shadid. Wani lokacin ba zai yi wani abu ba da dukiya, amma in ya san ya mutu kuma ba dukiyansa bace, yana iya cewa to bayan na mutu ayi kaza da kaza. Kaga in ya mutu kuma dukiyan ba tasa bace, amma kuma saboda rahamar Ubangiji sai ya bashi sulusi, sai ya bashi sulusi a cikin dukiyan. Saboda haka zai iya wasiya da abin da ya shafi sulusi, ko zai iya wasiya a yi masa wani abu na alkhairi, zai iya wasiya a yi kaza. Su suka ce ɗan mutum ya ba da wasici cewa a yi masa aikin daga cikin ayyuka, a yi masa wato ainihin layya, suna ganin ana iya. Fa ana udahhi anhu, ya ce shi yasa ni nake cika wannan wasici na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nake masa layya. Walam yara ba'd al-ilmi ahli ba'd ahli al-ilmi at-tadhiyata 'an al-mayyit. Wasu daga cikin malamai su suna ganin a'a, idza mata ibnu adama inqata 'amaluhu illa min thalathin. Da ce inda ɗan adam ya rasu shikenan aikin sa ya yanke, sai waɗancan wato ainihin guda uku ne. Saboda haka aikinsa duk da zai yi wanda aka ba shi dama ya yi shi, ya yi shi lokacin da yake da rai. In mutum ya rasu kuma shikenan sai abin da ya riga ya yi shi wanda kuma ya ci gaba da gudana, shine zai ci gaba da samun ladansa. Wa qala Ibn al-Mubarak, Ibn al-Mubarak ya ce shi abin da yake gani ahabbu ilayya, abin da yafi an yatasaddaqa anhu, mana mutum yayi wa mamacinsa sadaka. Akwai khilaf tsakanin malamai cewa in kai wa mamacinka sadaka, wannan sadakan zai kai masa ko ba zai kai masa ba. Khilaf, ba saɓani a wajen malamai cewa in kai masa sadaka. Sabanin da yake ciki kawai shine wasu suna ganin wai sadakan sai dai in ɗansa ne yayi, in wani ne wanda ba ɗansa ba, ba za ta kai masa ba, domin su suna kallon wancan hadisin cewa waladun salihun ɗin nan, suna ganin dole ko sadaka ce sai in ta haɗu da. Amma abin da yake akwai shine ba tun da dai sauran mutane suna yin addu'a, rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ba ƴaƴansu ba ne ba abin nan ba, kuma addu'an ta kai musu. To daga in an yi wannan za a iya a yi sadaka ta je ta kaiwa mamaci. Ce to kaga in sauran abubuwa, maganan layya, maganan kaza, magana ayi karatu alqur'ani ya bashi sadakansa, ko ayi kaza wata ta'a bashi sadakan, da akwai bayanai dangane da isar wannan abin zuwa ga mamacin nan ko rashin isarsa, halaccin yin hakan ko rashin yin halaccin yin hakan. Amma babu wannan a sadaka, babu maganan cewa ba za a yi wa mamaci sadaka ba, babu wannan magana. Kowa ya yadda za a yi sadaka, sai dai in a ce ko ga yadda za a yi ko ga wanda zai ko wannan wani abu daban ne, amma dai gundarin halaccin a yi wa mamaci sadaka ya halatta. Saboda haka Ibn al-Mubarak yana ganin cewa da ka tafi inda ake cewa za a yi ba za a yi ba, gwara ka tsaya a inda kowa ya yadda za a yi. Ce ahabbu ilayya an yatasaddaqa anhu, yayi masa sadaka, kuɗin da zai sai masa ragon da zai yi layya da shi, je ba wasu mabukata sadaka. In ma yana da dabara ya je ba wani mana shi ya sai ragon ya yanka ya sadaka, kaga ya samu ladan sadakan, kuma wataƙila ya raya sunna, man sanna sunnatan hasanatan sai ya shiga ciki, domin gashi yayi hanyar da aka raya sunnar Layya ya samu ladan sadakan na wancan da yi wa sadakan, an ba shi ladan, sannan kuma ga shi ladan sunna. Wala yudhiya, kada yi masa layya. Wa in dhaha, ya ce in kuma ya nace cewa sai yayi layyan, shi layyan yake so ya masa, wala ya akul minha shay'an. Don ai ka san su malamai suna ganowa cewa akwai wasu da suke da 'yan dabaru. In kaga sun dace sai sun yi wata hikimar, akwai wata fa'ida a cikin wannan fatawar. Da daidai ya ce cewa shi dai layya zai, to in yayi layya aka yanka, ina za ka kai naman ne? A to ka gani, kaga yayi dabara kina, an yanka rago an kai ina, an shigar da shi gida. Ya ce yayi wa mamaci layya a zubar da jini, amma naman da sauran abubuwa da kashin da sauransu ba, duk gidansa za a kai. To sai aka ce masa, to an ganka, to in kai haka din, fala ya akul minha shay'an. Kai wa babanka layya, amma ka cokam naman da fatar da kai da kafafuwa da hanji da kayan komai, ka ɗauka ka je ka bayar da shi sadaka. Wa yatasaddaqu biha kulliha, ya je bayar da ita sadaka duk gaba ɗayan ta. Allahumma adina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la yu'izzu man hadayta wa la yudhillu man walayta, tabarakta rabbana wa ta'ala. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.